Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 10. A ɓangaren Fido kuwa ta ki shiga cell, tana zaune a wurin ɗaukar statement. Kiran Don ta yi ta sanar da shi tana police station. Bai jima ba sai gashi ya zo yana tambayar ta me ya faru. Fashewa da kuka ce tana faɗa masa rashin mutuncin da Hasina ta yi mata. Ransa ne ya ɓaci sosai. A take aka bayar da belinta ba tare da an kira Hasina ba an ji ta bakinta. Don ya ɗauki Fido suka dawo gida, sannan ya fita ya bar ta ita kaɗai. Zuwa yayi ya samu Wizi kan maganar abin da Hasina ta yi wa Fido. Hankalin Wizi ya tashi, ya shiga faɗin, "Matanka suna bayar da kai wallahi, da ni ne kai sakin su zan yi gaba ɗayansu." Dan ya kalle shi da sauri, "An gaya maka ni mahaukaci ne? Au, hauka ma zaka ce? To me ya kawo maganar da saki mataye na bayan ina son su? Wani so kuma bayan ba kai ka gansu ka ce kana so ba, aura maka so aka yi fa, ko ka manta ne?" "Eh, ba ni na gansu na ce ina son su ba, aura min su aka yi, amma ina son su. Please kar ka ƙara min maganar rabuwa da matayena." "To na ji, ba zan ƙare maka maganar ba, amma me yasa ka ce Fido ta je gidanka inda matanka suke zaune?" "Na sa ta ta je gidana saboda Hasina ta fahimci ina da 'yan mata kala-kala masu hauka a kaina. Hakan zai sa ba za ta dinga kawo min raini ba." "Da kyau abokina, kuma ka yi shawara sosai. To ya maganar cikin Aisha?" "Ai shawarar da ka bani jiya ita zan yi amfani da ita kawai a wuce gurin." Crazy sex ko? Yes. Suka tafa suna 'yar dariya. Aisha kwance Ami da Hasina duk zaune suke bakin gado suna hira. Ami ta miƙe. "Bari na je na duba ma'aikatan nan, na ji su shiru." Hasina ta ce, "Okay." Ami ta fita, Hasina ta yi murmushi ta kalli Aisha. Aisha ta kawar da fuska cike da tsoro. Hasina ta jawo kulolin ta buɗe ta aje gefen Aisha. "Ke tashi ki ci da sauri kamin na ɓata miki rai." Aisha ta jiyo a rikice kuma a tsorace, idanunta sun cika da ruwa. "Ke ba kuka na ce ki min ba fa, cin abinci kawai na ce ki." "Anti ki haƙuri, ba na jin yunwa ne fa." "Babu ruwana da kina jin yunwa ko ba kya ji, kawai ki tashi ki ci ko na yi miki rashin mutunci." Aisha jikinta na rawa ta tashi zaune ta tsaya tana kallon abincin, hawaye na fita daga idanunta. Hasina ta daka mata tsawar da bata san lokacin da ta gutsuri tuwon ba ta tsoma a miya ta kai baki. Sai Hasina ta yi wani ajiyar zuciya alamun hankalinta ya kwanta. Aisha ta ci gaba da cin abincin cike da tsoro da fargabar me zai faru. Hawaye na fitowa daga idanunta. Hasina ganin Aisha ta kai loma ya kai sau 5 ya sa ta amshe kular ta rufe ta ajiye a inda Ammi ta aje. Sannan ta goge wa Aisha hannu, ta goge mata hawaye, ta galla mata rara. "Saura kuma Ammi ta zo ki ce mata ga abin da ya faru, ki ga abin da zan yi miki." Buɗo ƙofar aka yi aka shigo, Anti Rashida ce da Mom. Aisha na ganin su ta farin ciki sosai, suka ƙaraso wurin ta suka rungume ta cike da tausayinta. Mom ta ce, "Sannu 'yata." Anti Rashida ta ce, "Allah sarki Aisha, sannu ko?" Hasina ta shiga gaida su cikin girmamawa, suka amsa suna yabawa Hasina yadda take kula da Aisha. Suka yi mata godiya. Ammi ta shigo ta zauna suna ƙara gaisawa da su Mom. Hasina wani daɗi ya rinƙa ratsa ta, faɗi take a zuciyarta, "Abin da kuke wa murna ya kusa ya koma baƙin ciki." Ta tashi ta shiga mai da kuloli cikin basket. Ammi ta kalle ta, "Zaki tafi ne?" "Eh Ammi, yana jira na a gida." "To yayi kyau, sai ki gaida gida." "To Ammi." Hasina ta yi wasu Mom da Anti Rashida sallama, sannan ta ɗauki basket ɗin kulolin za ta wuce. Ammi ta tsayar da ita. "Hasina." Hasina ta jiyo ta kalli Ammi, gabanta na dukan uku uku. Ammi ta ce, "Ajiye abincin nan, za ta ci ai zuwa anjima." Hasina ta yi ɗan murmushi. "Ammi, ai ɗazun kina fita na ta ce min za ta ci kaɗan, sai na bata ta ci. Da kyau. Na ga alamun tana son taste ɗin miyan yakuwa, zan sa a dinga yi mata." Hasina ta yi murmushi sannan ta juya ta wuce, ƙirjinta na dukan uku uku. Aisha kuwa tana cikin tashin hankali don kwata-kwata hankalinta bai kwanta ba da abincin da Hasina ta sa ta ta ci dole. Mansur cikin riga da wando 'yar kanti tsaye yake a harabar gida yana jiran ƙarasowar Bilkisu. Can sai ga ta ta shigo. Suna haɗa ido suka shiga dariya. Bilkisu ta ce, "Wallahi ban yi tunanin kai ɗan fim ba ne sai jiya. Ka yi matuƙar bani mamaki." Mansur wata 'yar wata dariya ya ce, "To an ce miki ni matsiyaci ne? Ki kawo min babban deal haka? Ai ba boka ba, ko kashe mutum zan iya in dai akan kuɗi ne." "To ni dai ba ni ka sona." Jiwaye yana kallon ta kallon rainin hankali. "500,000 zan baki." Ta zaro ido cikin mamaki, wannan wani irin rashin imani ne? Da kawo maka deal har miliyan 3 sai ka ɗauki 500,000 ka bani?
Gaskiya ba zan amsa ba. To gaba ya kai ni, dama ban yi niyyar bayar da 500 ɗin ba, tun da ke raina sai ki tafi ki ba Nuri. Wallahi Mansur baka isa ba, sai ka bani kuɗi na. Ke wallahi idan baki ɓace min da gani ba sai na yi miki dukan mutuwa a gurin nan. Ke zan iya ma kashe ki wallahi, kuma na kashe banza wofi ma. Bilkisu ta watsa masa wani kallo sannan ta jiya ta fita. Tsaki ya ja sannan ya ce, ka ji min ƙaramar 'yar bariki, wani za ta gwada wa bariki? A ɓangaren Fido kuwa na kwance kan gadon Hasina tana latsa-latsan wayar da Hasina ta shigo cak. Hasina ta yi ta kana kallon Fido. Nuna ta ta yi da ɗan yatsa, uban wa ya fito da ke bayan na ce kada a bayar da belinki? Fido ta ce ubanki ne ya fito da ni, sai ki je ki same shi. Hasina kan Fido ta yi a zuce. Fido ta yi sauri ta tare Hasina, nan take suka shiga yin dambe. Fido danna Hasina ta yi a ƙasa tana dukan nonuwanta tana matsa su tana jan gashin kanta, daga ƙarshe ta yi mata cizo a kan nono. Ihu kawai Hasina take yi. Don da ya shigo dawowarsa kenan, tun a falo yake jin ihun Hasina, da sauri ya shiga ɗakin ta ya ga Fido a kanta. Don ya je da sauri ya ɗaga Fido, me haka za ku zo kuna min dambe a cikin gida? Hasina ta tashi da ƙyar tana kuka ta je ta rungume Don. Fido ta janyo ta tare da ture ta, kar ki ƙara taɓa shi. Hasina ta ce mijinki ne da zaki ce kada na ƙara taɓa shi? Fido ta ce mijina ne kuma baki isa ki raba ni da shi ba. Murmushi Don yayi yana jin daɗi a zuciyarsa. Hasina ta kalle sa, kana jin abin da take faɗa ka ƙyale ta? Fido ta rungume Don, mijina ka hukunta min ita, ka san dai na fi son ka ko? Ka san kuma na fi ta son ka ko? Hasina fusace ta fusgo ta suka shiga yin wani dambe. Don ya shiga tsakanin su, jan hannun Fido ya suka fita. Hasina ta bayan su da sauri duk suka fito falo. Cikin muryar kuka Hasina ta ce wannan wani irin wulakanci ne, so kake ka nuna min ka fi son karuwa a kaina? Fido ta yunƙura za ta kai wa Hasina duka, Don ya tare. Ya kalli Hasina ya nuna mata ɗakinta, shiga ciki. Babu inda zan je. A musu kike min? Na ce ki shiga ciki, ki ce ba za ki shiga ba? Fashewa da kuka Hasina ta yi tsabar bakin ciki ta koma ɗakinta. Fido za ta rungume Don ya dakatar da ita, contract ya ƙare, ya faɗa mata. Shiga ɗakin Hasina ya yi same ta kwance kan gado tana kuka. Yar dariyar mugunta ya yi mata, ya buɗe durowa ya ɗauki kuɗi sannan ya dawo. Sannan ya jawo akwatin Fido ya fito mata da shi. Fido ta tsaya tana kallon shi cike da mamaki, tana tunanin irin rashin adalcin da Don yake mata. Zuba mata daloli yayi a ƙasa, ‘'yan mata sai ki ƙara gaba ko tun da aikin ki ya ƙare. Fido jiki a sanye ta durƙusa ta kwashe kuɗin sannan ta ja akwatinta ta wuce. Don na binta da kallo. Hasina tsaye da kukanta ta yi ta shiga tunanin maganin da Malam Gobe da Nisa ya bata na mallaka domin mallake Don. Ta shiga magana da zuciyarta, ni ban ga wani canji daga wurin Don ba, ko ba yanzu maganin zai fara aiki ba. Haka ta ci gaba da tunani iri-iri tare da tambayar kanta, tambayar kuma da bata da amsar ta ita a karan kanta. Don da ya shigo ya same ta, zama ya a bakin gado yana murmushin ƙeta. Ta ɗago tana kallon sa, wace ce ita? Haɗa rai yayi, babu ruwanki da ita, ki zauna a matsayinki na matata. Ganin ya ɓata rai ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Ya ƙare mata murmushin ƙeta ya jawo ta jikinsa yana shafa ta yana mata ‘yar shagwaɓa. Ita ma shagwaɓar ta yi ta ce idan na sha maka kai ma za ka sha min ƙirjina. Jan kumatun ta yi yana murmushi sai ta lallaɓo sa ta shiga yi masa hot kiss tana tuɓe masa wando. Hasina ta tsoma bananarsa a bakinta tana tsotsa cikin ƙwarewa. Sai wani nishi yake yi ya riƙe gashin kanta da ƙarfi yana ƙara caccaka wa alamun zai kawo. Anti Rashida da Ammi sun kai har yamma a gidan kafin suka wuce. Hankalin Aisha ya ɗan kwanta ganin babu abin da ya same ta har yanzu. Ammi tuni ta sa a yi wa Aisha tuwon shinkafa da miyar yakuwa. Aiko da aka gama aka kawo mata ta ci sosai, ta ji daɗin abincin kuma. Misalin ƙarfe 9 na dare Don ya gama shiryawarsa cikin ƙananan kaya, riga da wando, ya yi matuƙar kyau sosai. Ya juyo ya kalli Hasina da ke kwance kan gado, ya furta mata sai na dawo. Hasina ta ce ina za ka je? Ya kalle ta cike da mamaki, ke ni nake zaman ki ko ke kike zamana da zan fita zaki tambaye ni inda zan je? Kar ki ƙara, bana so. Ya fice ta bi shi da kallon mamaki. Ta faɗa kan gado tana zaro ido. Na cire naira ɗaiɗai har naira miliyan 3 na biya don a mallaka min mijina, amma babu alamar haka. Bari na kira Bilkisu.
Ɗaukar wayarta ta yi ta shiga kiran Bilkisu, amma layin baya tafiya. Rikicewa ta yi gaba ɗaya. Aisha zaune kan gado, Ammi tsaye tana kallon ta. Ni zan wuce, sai da safe. Murmushi Aisha ta yi ta ce, to Ammi, sai da safe. Ammi ta jiya ta fita. Da ta shigo falo ta ga mai mata hidima, ta ce mata ta kulle mai ƙofar shigowa ciki. To Hajiya, ta furta mata. Ammi ta wuce ɓangaren Abba. Mai hidima ta je kulle ƙofa, sai ta ga an turo ƙofar. Don ne ya shigo. Durƙusawa ta yi tana gaishe shi cikin girmamawa, ya amsa ya ƙara gaba. Aisha na kwance riƙe da cikinta tana murmushi tana magana ita kaɗai. Baby na, ka yi sauri ka girma ka fito, ina son ka sosai kuma dad ɗinka ma yana son ka, wasa yake maka. Hankalinta ya koma kan ƙofa da aka buɗe. Ta tashi zaune da sauri don ganin Don. Don tsaye yana kallon ta yana murmushi, ita kuwa kallonsa take cike da tsoro da fargaba. Idanun Aisha suka ciko da ruwa, ƙirjinta sai dukan uku uku ya shiga yi. Ya ƙaraso gab da ita ya kai fuskar shi daidai nata. Kuka zaki? Bakin Aisha na rawa ta ce, kar ka yi wa baby na wani abu. Faɗawa ya kanta ya rufe bakinta da nashi ya shiga kissing ɗinta, sai mutsu-mutsu take, yaƙi barinta ko numfashi ta yi mai kyau. Shan bakinta yake yi sosai, tuɓe mata riga ya sannan ya cire mata brassiere. Murza mata su ya shige yana sa bakinsa yana tsotsa. Aisha ta fara jin daɗi sosai. Ta fara rungumarsa kaɗan kaɗan, kai bakinsa ya kunnenta yana mata magana, da daɗi ko? Bata ce masa komai ba sai rufe ido da ta yi tana rungumarsa. Sa hannu ya yi ya janye skirt ɗinta, sannan ya janye 'yar ƙaramar pant ɗinta da ya jiƙe sharkaf da ruwa. Wow, ya furta. Hankalinsa ne ya ƙara tashi, ware ƙafafunta ya yi ya kai bakinsa HQ ɗinta yana lasa cikin salo na ƙwarewa. Aisha sai nishi take yi sama-sama, tana ji kamar za ta mutu tsabar daɗi. Hannunsa ta sa tana shafa kanshi alamun kada ya bari, sai yanzu ta gano dalilin da ya sa Hasina take ihu. Don ganin Aisha na jin daɗi ya sa ya fara tsotse tsotse ta gami da tura harshensa ciki yana fitowa da shi. Aisha ta fara harɗe ƙafarta tana wani sauti mai kama da sambatu. Ammi ce ta buɗo ƙofa ta shigo a rikice, ta juya ta fita ta tsaya bakin ƙofar shiga ɗakin tana salati. Don miƙewa yayi, Aisha ta janyo bargo ta lulluɓe jikinta. Ta ji kunya kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Ammi ta ɗan jima tsaye kaɗan sannan ta sake shigowa ta ga Don a tsaye kansa a duƙe alamun yana jin kunya. Aisha kuwa hatta kanta ta lulluɓe da bargo. Ammi ta watsawa Don harara sannan ta ce, fitar min daga ɗaki, ta nuna masa hanyar fita. Ɗagowa ya kalle ta maraice, don Allah mom ki bar ni na kwana na. Ammi ta ƙara haɗe rai, na ce ka fitar min a ɗaki ko idan ma jarabar ka ce ta motsa, ai ba ita kaɗai ce matarka ba ko, sai ka je ka samu ɗayar. Mom, don soyayyarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ki bar ni na kwana nan. Ina wasa da kai ne Umar? Fitar min daga ɗaki ko ne maka rashin mutunci yanzun nan. Cikin fushi Don ya fita, mom ta bi shi da harara sannan ta dawo kan Aisha da ta lulluɓe jikinta da bargo tsabar kunya. Ke kuma ba kya tausayin kanki ko? Ya zo yana yaudarar ki da soyayya kin wani sake masa jiki. Haka baki san zai iya cutar da ke ba, ke yarinya ce ba za ki san komai ba. Amma da cikin ki bai yi ƙwari ba, muddin kika bari ya kwanta da ke, ke kika sani, ni babu ruwana. Ammi ta ɗauki wayarta da ta manta da shi ta zo ɗauka ta fita. Kulle ƙofar ɗakin ta yi ta baya ta wuce da makullin, sannan ta je ta kulle man ƙofar shiga, sannan ta wuce ɓangaren Abba. Da zuwanta ta shiga yi masa hirar abin da ta gani. Abba ya tashi zaune yana mamakin ɗan nasa. Wai yaron nan wani irin jarababbe ne shi? Ammi ta ce, Allah kaɗai ya sani, wallahi ni tsoron sa ma nake yi. Tun da ya nuna bai son haihuwa hankali na ya tashi da shi. Yadda hankali na ya tashi naki bai tashi haka ba, ni da nake buƙatar jikoki yaron nan na son tozarta ni. Alhaji sai addu'a. Addu'ar kawai za mu dinga yi ma yaran nan. Ta Allah ya shirye sa. Amin summa amin. Aisha ko tashi ta yi zaune tana jin ƙirjinta na dukan uku uku, ta ji kunya sosai. Bayar da kayanta ta yi ta koma ta kwanta. Rungumar filo ta yi sosai tana tuna irin soyayyar da Don ya gwada mata. Sai ta fara jin haushin Ammi da ta zo ta katse ta daga jin daɗi. Haba dai. Ta ci gaba da rungumar filonta har bacci ya sace ta. Don bai tafi gida ba, wajen Wizi ya nufa, suka je suka cake abinsu. Da lokacin zuwa kulob ya yi suka shirya suka tafi can. Washe gari Aisha ta farka da asuba ta yi sallah ta roƙi Allah ya kare mata bebinta, sannan ta koma bacci.
Da gari ya fara wayewa sai ta tashi ta je ta shiga wanka, ta fito ta shirya cikin sutura mai kyau. Aiko ta yi kyau sosai. Ta kasa fitowa don ba ta son haɗuwa da Ammi, kawai sai dai zamanta a bakin gado. Tana jin motsin alamun za a shigo sai ta kwanta da sauri ta rufe idanunta. Ammi ce ta shigo, ganin Aisha na bacci yasa ta fita. Da fitar ta Aisha ta tashi zaune. Hasina kuwa da tashinta ko wanka ta ga bata ko wanka ta ga bata mata lokaci zai yi yasa bata iya jira ta yi ba. Mayafi kawai ta yafa ta fito harabar gida, ta ɗauki motar ta ta ja ta wuce gidan su Ammi. Na sauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.